A ko shakka babu, mawaƙa na daga cikin matasa da suka mamaye wannan harka, da kuma ƙasashe da dama ko al'ummomi da dama kan sa su a sahun gaba wajen cimma wata manufarsu ko kuma aikewa da saƙonni kala-kala da suka shafi wato matsalar tsaro, tattalin arziki, kai har da yaƙoƙi. Akan amfani da mawaƙa domin cimma wannan wato manufa, inda a baya bayan nan iya cewa ko a nan ɓangaren mukan ga 'yan siyasa aka fi sani da amfani da mawaƙa wajen isar da manufofinsu na yaƙin neman zaɓe ko kuma manufofin da ya shafi tsare-tsaren gwamnati. To, a wani abu da muke so mu bincika, shin mawaƙi ya ta'allaka ne kawai iyaka a wajen wato yabo ko zambo, ko kuma akwai wani tasiri da matasa ke yi a harkar waƙa? Abu na gaba shine, a arewacin Najeriya masu amfani da harshen Hausa wajen waƙa suna ganin ana mai da su saniyar ware, ko kuma ana ƙin nuna musu kishi domin kamar ba a ɗauke su yanda ya kamata a ɗauki sauran mawaƙa kamar yadda sauran ƙasashen duniya ke yi ba. Wani irin ƙalubale yake tattare da shi? Wani irin kuma nasarori suke da samu, da kuma irin gudunmuwa da suke badawa wajen yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa da ta'addanci da matsalar tsaro da ma kashe ƙasa? Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, ina maka lale marhaban da kasancewa a cikin wani sabon shirin na Matasa a Sabon Ƙarni, inda a wannan karo nake tare da ɗaya daga cikin matasan mawaƙa, wato Nuruddin Aliyu Sardauna, amma fi san shi da Nura Aliyu Sardauna, kuma Sardaunan mawaƙa ne shi a nan yankin babban birnin tarayya Abuja da abin da ya haɗa da jihar Nasarawa, wanda shine za mu tattauna wannan ƙalubale da na jefa a farkon shirin. Da fatan za ku biyo mu domin jin dukkanin waɗannan amsoshi da kuma wani abu da ma ban ambata ba. Sardauna, barka da kasancewa da kai.
Alhaji Abubakar, barka dai.
Ya ƙoƙari, ya hanya?
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
Ka iya cewa na fara da babban aiki wajen zayyano abin da ake tsammanin a gan shi ko a ji shi daga ɓangaren mawaƙa. Na farko, me ya ja hankalinka duk ga sana'o'i nan na zamani a wannan ƙarni na 21, amma ka zaɓi sana'ar waƙa? Dole ce bai wacce ta matsa ka dole sai ka yi, ko kuma rashin sana'a ne bari kai ma ka gwada sa'a ka a wannan ɓangare?
Gaskiya ne. To, alhamdulillahi Alhaji Abubakar, waƙa dai ni na tashi tun ina ƙaramin yaro ina da ra'ayi da ita. Sannan ina kallon waƙa wata hanya ce wadda zan iya isar da saƙona a cikin sauƙi wa al'umma domin a fahimci menene yake tafiya a kai. So gaskiya dan ni asali na, maganan gaskiya, kusan in ce jinin sarauta nake. Duk da dai ban riga na ka riga ka gabatar da ni, ni asali na ɗan jihar Zamfara ne, ɗan local government Bakura, Bakura local government. So asali na jinin sarauta ne, duk da na ɗan fuskanci ƙalubale ga iyayena akan harkar waƙa. So daga bisani dai da suka fahimci manufata kuma ina da baiwar da zan iya isar da saƙo ga al'umma, aka bani dama aka ce in ci gaba da gudanar da Waƙan.
harkar waƙa. Aka amince maka.
Ƙwarai kuwa.
Batun cewa isar da saƙo, kana so ka ce kai ma ka shiga harkar waƙa ne ganin cewa yadda kowa ke bada gudunmawa wajen gyaran ƙasa, waƙa ka ɗauka kana ganin cewa ita ce hanyar ka da kake so ka yi amfani da ita, kuma kana amfani da ita wajen isar da saƙo?
Ƙwarai kuwa, Malam Abubakar.
Jihar Zamfara na daga cikin jihohi da suke fuskantar matsalolin tsaro da kuma buƙatar wayar da kai da waƙe-waƙen ma, ko in ce isar da saƙo ta kowace siga, in ma ga sauran al'umman gari waɗanda ake kashewa da ba su ji ba su gani ba, da hukumomi waɗanda haƙƙin su ne su wato ɗauki mataki akan matsalar tsaro, da kuma su waɗanda suke aikata wannan ayyuka na ta'addanci, mutane uku da duka ana ganin cewa suna buƙatar a yi magana da su ta hanyar ƙira kowane ɓangare, in malami ne, in mawaƙin ne, in ma'aikacin jarida ne. A naka ɓangaren, ka taɓa amfani da salonka wajen wani hoɓɓasa wajen yaƙi ko ba da gudunmawa domin daƙile matsalar, wato wannan matsalar da ke damun jihar Zamfara da sauran yankunan arewaci a arewa maso yammacin Najeriya?
Ƙwarai kuwa.
Misali.
Tabbas na ba da gudunmawa sosai.
Ta hanyar waƙa.
Ta hanyar waƙa. Domin ita ce hanyar da ni nake gani zan iya ba da gudunmawa ta, ganin cewa ina da talent a harkar da ta shafi waƙa. So kuma Allah cikin ikonsa na ba da gudunmawa sosai akan harkar da ta shafi
matsalar tsaro.
Matsalar tsaro a harshen waƙa. Tabbas.
Batun waƙoƙi, kafin in je ga irin waƙan da kai, dan shi zai kai mu ga wannan.
Gaskiya ne.
Da ke na san akwai rabe-raben mawaƙa. Wannan a ce na kaza ne, wannan na kaza ne. Duk da tun farko ya kamata in tambaye kai, wani irin a mawaƙan, wani ɓangare ka ɗauka?
Na fi ƙarfi kenan?
Eh, wani irin tsarin mawaƙi ne kai?
To, alhamdulillahi. Gaskiya waƙa kusan in ce babu ɓangaren da bana taɓawa. Amma gaskiya na fi ƙarfi wajen ɓangaren harkar da ta shafi waƙar siyasa, waƙar aure, so da ma waƙoƙin harkar tsaro ɗin. Kasantuwar kaga harkar tsaro shi ba mu cika abin nan ba, saboda ganin ba abu ne wanda ko da yaushe a ce za a riƙe wuta ana kan yi. So amma dai ɓangaren harkar waƙar siyasa, waƙan aure da ma ta soyayya, kusan in ce dai babu ɓangaren da ni ban taɓa ba, har ɓangaren bege.
Ko ina kana yi?
Ko ina ina taɓa.
Mu je kuma ɓangaren tsaro da muke magana akan shi, wanda muna magana ne akan matasa a wannan ƙarnin ya kamata su kalli abin da al'umma ke wato ke buƙatar ji, a isar da shi ta kowace hanya.
Gaskiya ne.
A tsarin waƙan akan samu wasu kan karkata, abin da ake cewa trending. A tsarin waƙa kana yin waƙa ne bisa abin da al'umma ke so ko kuma abin da al'umma ke buƙata?
Gaskiya ina yin waƙa ne akan abin da al'umma ke buƙata, ba akan abin da al'umma ke so ba.
Wani ba lallai san bambancin ba, za ka iya bambanta masu kallo?
Eh to, bambancin kusan in ce abin da al'umma suke buƙata shine abin da za ka faɗa ta harshen waƙa, ko da mutum ba ya da ra'ayi, in ka faɗe shi daidai da lokacin da ake yin abu nan ko daidai da buƙatar su shine.
Ko da bai so, sako zai isa mai, amma in ji sako zai gane
ya san gaskiya ne abin da aka faɗa haka ne.
Ba lallai ko abin da yake so.
Ƙwarai ko da gaske.
Na'am.
So shi yasa na gaya maka cewa na fi yin waƙa daidai da abin da al'umma ke buƙata, ba abin da al'umma ke so ba. Dan abin idan na ce ina yi ne akan abin da al'umma ke so, tana iya yiwuwa ni abin da nake so ba shine abin da al'umma ke so ba.
Wato za a yi waƙan ne ƙila wani bai so, wato ko za ta taɓa wani, in dai ka san al'umma na buƙatar su ji wannan gaskiya, ya kamata ta fito a cikin waƙa.
Ƙwarai ko da gaske. Wannan shine.
Ya kamata mu shiga sana'ar gadan-gadan, wato waƙa. Wace waƙa ce wacce za mu iya kafa misali da ita daga cikin irin waƙar da kake ganin cewa lallai waƙar nan ka yi ta ne ko kai kaɗai ko kuma cikin jam'i, cewa wato ka yi ta ne da niyyar ta isar da saƙo da irin abin da ƙasa ke, halin da ƙasa take ciki, akwai ta?
Ok, akan harkar al'ummar ƙasa?
Yawwa, wanda wannan abin da kasancewa wanda kake ganin cewa wannan lallai ƙasa ya kamata wannan waƙar ta an yi ta ne don ta gyara ƙasa.
Akwai ta. Waƙar mun yi ta ne in generally.
An yi ta group, an haɗaka ce.
Haɗaka ce, tabbas. So lalle mun yi ta, kuma insha Allah yanzu ko yanzu ka buƙaci in ɗan rera maka ɗaya daga cikin wasu baƙi a cikin Yawwa, wasu baitutuka a ciki zan iya.
wasu baitutuka a cikin. To ai ina ga ni ma ɗin ko da ban so, ina ga ina da buƙatar in ji, ko ɗan kallo bai so amma yana buƙatar ya ji, zai buƙatar ya ji irin waɗannan gaba.
Babu damuwa Alhaji Abubakar, zan iya rera maka ita.
Akan me aka yi waƙa?
Mun yi ta ne akan ƙasa, akan harkar abin da ya shafi tsaro, saboda irin mugun matsin da al'umma talakawa suke fuskanta. Duba da in ka duba yanayin zone ɗinmu na arewa, ɓangaren Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, duk idan ka duba Neja, duk muna cikin halin ƙaƙanika akan harkar tsaro.
Sai kuka ce bari ku yi wannan waƙa.
Kwarai kuwa.
Ina ga mai kallo zai so a ce ya fara ji. Ka yi mata faifan bidiyo ne ko kuma a'a iya audio aka yi a
So gaskiya mun riga mun fitar da aikin, kuma abin da muke da ƙuduri kenan, ka san harka ta al'umma, idan aka ce an yi shi ne in group, dole akwai yiwuwar buƙatar son a tsaya tukuna sai an shirya ma abin kafin abin nan. So muna kan ƙudurin fitar da bidiyon ta insha Allahu, amma dai mun riga mun gama fitar da audiyon ta, har an sake waƙan ga al'umma.
Tunda an sake ta, to na san cewa ko shakka babu muna da ma za mu iya ji. Dama zan iya cewa kan ba a saki ba kuma mu zo mu riga malam masallaci a mu ɗanɗanawa, amma yanzu za ka bani baitukan a cikin waƙar naka.
Ba damuwa.
Na'am.
Allah hasbunallah, ƙasata mun shige ƙunci, Alfarmar ka ce muke so mu samu jin sauƙi, sata da kisan kai ake ga arewa ba dama. Wannan shine Baitinta.
Baitin.
Najeriya tana wani hali, Rabbi cece mu. Ana ta kisan mutane, arewa babu mai son mu. Yunwa ta zamo ƙawa gun manya da yaran mu. Alfarmar ma'aiki tabaraka share kukanmu. In banda mahalicinmu ai da yanzu ba mu kai ba. Wannan shine.
Masha Allahu. Na san ban buƙatar in ga mai kallo cewa eh, akwai sako a wannan waƙar, wanda kuma ba kuma zan so in yi alƙawarin cewa Third Eye TV Africa ya kamata ta yi a wato a yi ƙoƙari wannan waƙa a fitar da bidiyon ila mu shiga saboda duk abin da ya shafi tsaro da gyaran ƙasa hannunmu na ciki. Duk abin da ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa, bankaɗo laifukan da aka ɓoye, Third Eye Africa TV na ciki. Kuma ko shakka babu, zan iya cewa sannan a hankali a wannan talabijin ɗin za a kalli wannan bidiyon waƙan. Wannan alƙawari ne mai kallo, kuma kai ma kusan iya cewa alƙawari cikin ikon Allah a wannan fuskan talabijin da ake kallo, a nan za a kalli wannan bidiyon waƙan nan da za ka yi.
To, masha Allah.
Na'am, saboda abu ne wanda muna buƙatar ji. Bari in ƙara kuma cikin wannan waƙa. Akwai wanda ka ji wannan baitukan ka ne?
Gaskiya ne.
Ka ji wani baituka da ka ji cewa sun ratsa zukatanka wanda suka fi naka a cikin wannan waƙar, ko akwai wani baiti da ya fi jan ra'ayinka wanda aka yi, tunda aiki ne haɗin gwiwa? Kuma matsalar tsaron nan dole sai kai ka fito jihar Zamfara, za a iya cewa kai gano ne. Ba jiyau ba ne ba.
Tabbas.
Akwai wani baiti da ka ji wanda kake ganin cewa idan lalle wannan ya kama hankali, kuma ka san duk ɗan ƙasa na ba wannan ma kalmomi ne sun isa. Akwai wanda ka ji wanda ya cewa kila kama hankalin Sardauna?
Gaskiya akwai baituttuka masu ɗimbin yawa daga ciki. So sai dai maganan gaskiya ba zan iya Kama maka abin nan ɗinsu ba.
ka kawo su gaba ɗaya ba.
So amma tabbas akwai baituttukan da kusan in ce ma sun kera nawa, saboda mawaƙan da muka yi amfani da su mawaƙa ne waɗanda su ma suna kan lokaci. Gwargwado gaskiya sun taka rawar gani sosai. Amma gaskiya ba na iya kawo kusan in ce baitin wani daga ciki ba, saboda kasancewar muna da yawa. Amma dai maganan gaskiya akwai waɗanda sun yi baituttuka a cikin waƙoƙin wanda idan Allah ya sa mun gama wannan firar da kai, za mu sauke maka ainihin waƙar kamar yadda ka umarce mu.
Audio.
Insha Allah za ka saurari ainihin abin da muka isar a cikin faifan audio.
Wannan abun zan iya cewa abun alfahari ne ganin cewa in dai mawaƙi a wannan ƙarnin zai iya kallon abin da buƙata ƙasa ke buƙata ba tare da kallon wani ra'ayi ba ko kuma wani abin da ya shafi ɗaukar ɓangaranci, ya yi domin isar da saƙo ga jama'a. Da yawa akan zargi, ba har yanzu ban zo magana ƙalubalen da kake gani ke tattare da tafiyar da wannan harka ba, amma da yawa akan zargi mawaƙan kukan kau da kai ga abin da wasu hukumomi suka yi ko shugabanni suka yi na ci gaba, ku bayyana wa al'umma don gudun kar a ɗauki wani ɓangare a tunanin cewa ko biyan ku aka yi ko kuma kuna ƙoƙari ku tallata wani ne. Me yasa mawaƙa kuke kau da kai, kuka zafi su masu mulki sun kun fi mai da hankali ne, hatta su wannan jami'an tsaron za su ga duk inda suka yi ƙoƙari ya kamata ana yaba ko ana kama, sai ga cewa an mai da harka kamar sai an biya za ku yi, kamar kuna neman tallata. Ka fahimci wato wannan ƙalubalen?
Na fahimce ka.
Me yasa kuka ɗauki ɓangaren da kila sai inda aka gaza ne kuke ɗauka, ba kwa kila ɗaukar ɓangaren da aka yi ƙoƙari ku waƙe don ku ƙara ma jami'an tsaro, sauran waɗanda masu ruwa, wato wanda suke da alhakin yin abu, su ƙara musu ƙwarin gwiwa?
Gaskiya ne, kana nufin a taƙaice mun fi ɗaukar Eh, ai ina magana ne akan mu mawaƙa.
A mawaƙa, ina magana da mawaƙa.
Kana nufin a ce mawaƙa kusan sun fi ɗaukar ɓangaren da za su fitar da waƙoƙi yadda za a ɗauki kuɗaɗe ana ba su haka, saɓanin fitar da waƙa domin faɗakarwa.
da za ta Da al'umma su ƙaru. Na'am.
Eh, to gaskiya muna fuskantar irin wannan ƙalubale. Ba don komai ba, mahi aksari wasu idan ka duba wani ko da zai shigo a cikin harkar waƙa yana shigo ta ne ba don komai ba sai don Kasancewa ya samu kuɗi.
ya samu kuɗi kawai.
Don wani maganan gaskiya talauci shi ke kawo shi a harkar masana'antar waƙa.
Ba Basira ba ce ta so shi ta
Yawwa, wani kuma daman yana da talent ne, daman ko banza abin yana ci mashi tuwo a ƙwarya. Yana son ya fito ya fitar da wani saƙo ga al'umma. In ka duba ai ba duka mawaƙa ne aka zama haka ba. Wani zaka ga yana fitar da waƙoƙin shi, bai damu da kasancewa ko ya samu kuɗi ba ko menene.
Isar da sako ga al'umma kawai.
Yawa, tunda in ka duba mawaƙan suna nan, akwai mawaƙan soyayya, akwai na siyasa.
Akwai na sarakuna.
Yawa, akwai na sarakuna.
Na fada Kenan.
Na fada.
Akwai kuma na maza.
Yawa.
Irin su Labaran.
Yawa, irin su Labaran Ɗan Gwamba.
Eh, na'am.
Yawa, ka gani? So kawai dai ya danganta daga yanayin, amma ni kawai ni gaskiya harkar waƙa, tunda in ka duba ni kusan in ce na fara waƙa tun 2011 ne. Eh? So kuma gwargwado alhamdulillah, duk da a cikin waƙan muna ɗan abun nan, amma gaskiya ni ina waƙa ne domin ina da talent a kanta ne.
Dan kana da basira.
Yawa, ina da talent, ina da basira a kanta. So ina yi ne kuma duk inda na ga ya kamata a ce na yi waƙa domin isar da wani saƙo, so ina iya bakin ƙoƙari na domin in sauke nauyin da Allah ya riga ya ɗora mani. So wannan shine.
Ba ruwanka da duk inda aka yi daidai ko duk abin da kake ganin mutane na buƙatar sani, za ka yi shi ba tare da la'akari da me za ka samu ba ko kuma ko kuma wa zai kushe ba.
Alhamdulillah. Kwarai ko da gaske.
Daga cikin abin da ke ci aka mafi yawancin mawaka, musamman matasowa, saboda harka ce da ake ganin take da alaka da ɗaukaka ko shahara, ana ganin cewa kukan daɗe kuna harkar amma saƙon bai zuwa ga inda ya kamata ya je ko ya zagaya ya karaɗa. Duk da zuwan nan social media da ake yi, har akan samu wasu kuna sa kuɗi a yi wato challenge don waƙoƙin su je ko ina.
Gaskiya ne.
Duk da irin basira da ake a wato take zagayawa, kana ganin cewa me ke hana wato zagayawa bai wannan ko basirorin da ake samu daga wajen ku su je ga al'ummar da suke buƙatar ji, sai ga kusan mutum yayi abin kuma an bashi da kanshi?
Gaskiya kusan in ce abin da yake kawo irin wannan hasada ce. Saboda yanzu waƙa ta zamo tamkar kusan in ce wa ka sani wa ya san ka. Waƙa kamar yanzu irin yadda media ta riga ta gama karaɗe duniya, so kusan in ce gaskiya ta koma kamar in ce group group, group by group. So musamman yanzu kaga alal misali duk mawaƙi, duk da kasancewar yanzu akwai mawaƙan da suke tashi wayanda ba dole sai wayanda na taso Kano ba ne. Suna tashi wanda Allah ya riga ya kaddarci zai abin Yawa, amma mahi aksari kusan in ce in dai kana buƙatar son waƙa duniya ta riga ta gama sanin ka, dole sai ka yi maja da Fitattun mawaƙa.
a jihar da yake, a inda yake. fitattu.
So kuma duk da kasancewar kaga ko nan Abuja gwargwado alhamdulillah muna da su, amma kusan in ce hassada da baƙin ciki tana hana. Alal misali kamar yanzu ire-iren mu da muke tasowa, ya zamana cewa mutum bai yi saurin kaiwa ba. So gaskiya ire-iren waɗannan matsalolin kusan in ce kawai suna faruwa ne ga wanda alal misali baya cikin group. Amma yau a ce daga Kano ka tashi, to koda bana ka fara waƙa, so mutanen Kano suna da haɗin kan da suke promoting na
Nan abin nan na artist na.
Yawa, komi ƙanƙantarka za ka ga sun yi ƙoƙari sun dafa maka har Allah ya sa ka kai. So kuma in ka riga ka cire Kano, gaskiya da ba Kano ba, gaskiya nan kusan in ce duk sai a hankali. Kusan in ce ma abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya kenan. Wannan shine.
Akwai matsaloli waɗanda su suke haddasa abin da ya kawo mu wannan waje. Kun taɓa waiwaye su kalli su kai a matsayinka na mawaƙi ka ce bari ka ɗauki matsala kaza? Misali, akwai matsalar da ake ganin akwai yawace yawacen yara marasa zuwa makaranta, akwai barace-barace akan tituna, akwai abin da ya shafi rashin tarbiyya, akwai dukkan wasu abubuwa da suka shafi arewacin Najeriya. Kukan ɗauki wannan kai waƙa akan shi, ko kuma ka ta'allaka ne daga irin wannan wanda kai ɗin sai kuma ta siyasa da soyayya?
Gaskiya duka wa'annan mukan iya ɗauka. Domin duka wa'annan abubuwa da ka faɗa matsaloli ne wa'anda arewa take fuskanta. So kuma in Allah da duk da kasancewar ba mu yi waƙa makamanci irin wannan ba, su ma kansu muna kan layi akan gudanar da aiki a kansu, domin duk abubuwa wanda ya shafi harkar ci gaban arewa ne. So in Allah ya yarda muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin mun sauke nauyin da yake kanmu.
Wace waƙa ce ta fi fidda ka aka fi sanin ka da ita?
To gaskiya waƙar da aka fi sani na da ita yanzu wadda take kan trending, waƙa ce ta soyayya. Wata waƙa ce Na yi sunan waƙar "'Yar Lukuta". So waƙa ce ta soyayya, kuma waƙan gaskiya alhamdulillahi ta yi trending sosai. So sai kuma a ɓangaren siyasa kuma, so akwai ita ma, don ina da kusan bakandamiyoyi gaskiya akan harkokin waƙoƙi. Duk da dai sai mun gama abin nan ɗin, akwai ni karan kaina abin da ya kamata in yi magana akan shi, amma ba dan yi ba tukuna sai in Yawwa, alhamdulillahi.
An nemi izini.
So amma dai yanzu waƙa ta "'Yar Lukuta" kusan in ce ita ce Ta fi ɗaukar hankalin al'umma, waƙa ce ta soyayya.
ta fi ɗaukar hankali. A fagen waƙan, waye tauraron ka da kake koyi da shi, ko kake ganin ke burge ka, ko kakan ji waƙoƙin shi a fitattun mawaƙan, ko ma kuma ba fitattu ba ne a cikin mawaƙa?
To gaskiya tabbas akwai mawaƙin da nake saurare kuma yana burge ni matuƙa. So na farko dai ina sauraron waƙoƙin Sani Ahmad. Sani Ahmad daman kusan in ce Maƙwabcina ne.
Shi maƙocinka ne dama.
Dan wuri ɓangare ɗaya muka taso. Hasali ma ta ƙarƙashin shi kusan in ce Na tashi.
kuka ɗaga.
So muna tare da shi kuma ina jin daɗin waƙoƙin shi sosai. Sai ɓangaren na sama-sama can, kamar irin ina jin daɗin waƙa Abubakar Sani da Sadi Sidi Sharifai. So waɗannan waƙoƙi gaskiya ina jin daɗin su matuƙa. Sai Nura M Inuwa, shi ma ina son waƙoƙin shi sosai da sosai.
Yanzu in a ce ka kalli abin da ke damun matasa masu irin wannan basirar yanzu, a ce an baka wato ƙarfin ikon yin wani gyara, a cire abu guda ɗaya zai sa wato a ga hango basirar da ke tattare da mawaƙan arewacin Najeriya da kuma irin gudunmawar da za su ba da. Me kake ganin in aka baka, a ce an baka wanda, me zaka iya sawa kake ganin ko zaka yi wanda kake ganin dama shine mafi cin tuwo a ƙwarya wa su masu tasowa ɗin?
Ka ce alal misali a ce an bani dama.
Eh, kuma zaka ka aiwatar da abun ɗin.
Ai har yanzu ban fahimci.
Ma'ana wani abu ne wanda a ce a baka shugabanci ko jagoranci na tafiyar da irin wannan harka, kana ganin na daga cikin abin da ke ciwo matasa masu tasowa tuwo a ƙwarya. Wani abu guda ɗaya ne wanda a ce in kai shi zaka fara yaƙi da shi, wanda kana ganin shi wannan zai zama ya share hanya ga matasan su zuwa inda suke so su je?
Gaskiya babban abin da zan fara ƙoƙari shine ina da ƙudurin in Allah ya bani dama wadda zan iya yin abin da ya kamata. Na farko gaskiya zan dubi yara matasanmu waɗanda masu tasowa, saboda maganan gaskiya muna da ƙaramci na ilimi. So zan yi ƙoƙarin da zan inganta masu rayuwa ta fannin nema masu ilimi. Sannan zan yi ƙoƙari wa'inda ka san harka ta ilimi, maganan gaskiya akwai wa'inda su karan kansu ba su abun nan ba. So ta ɓangaren kuma za a yi ƙoƙari wa'inda suke neman jari haka domin kasuwanci, su ma a inganta masu.
A waƙa ana buƙatar jari ko kuma kawai basira ake buƙata?
Gaskiya waƙa tana buƙatar jari.
Ita ma?
Waƙa tana buƙatar jari matuƙa. Dalili kuwa abin da yasa na ce maka haka, idan ka duba kusan in ce duk wani dan kaga kusan in ce ɗazu kayi man tambaya akan ƙalubale wanda muke fuskanta mu musamman mawaƙa wanda suke tasowa. Idan kusan in ce mawaƙanmu mahi aksari, duk wani mawaƙi wanda ka ga ya tashi, wanda duniya ta sani, tare da taimakon wani ne ya tashi, for more especially ɗan siyasa. Domin duk wani mawaƙi, duk wani babban mawaƙi za ka yi ma tambaya, kai ɗan jarida ne, so za ka ji cewa yana da ubangida wanda ya tallafa mashi, wanda ya tada shi. So maganan gaskiya mawaƙa suna buƙata, musamman waɗanda suke tasowa yanzu, suna buƙatar tallafawa. Domin tallafa masu yana ƙara masu ƙarfin gwiwat abin da ma ba su iya fitarwa ba su fitar da shi domin al'umma ta amfana da shi. For more especially kaga jihar mu ta Zamfara. Kusan in ce jihar mu ta Zamfara gaskiya ba su cika kulawa da wani mawaƙi wanda yake tashi yanzu ba.
Masu harkar waƙa ba. To ba ka ganin irin saboda ba kwa waƙen abin da ba kwa yin lura da halin da suke ciki, ku yi magana akan wannan, kukan tafi ku yi wani abu daban?
To ai kusan in ce ba haka ba ne, saboda dalilin su ai wasu na wani ɓangaren Suna zuwa su yi.
Suna samun karɓuwa.
Kuma suna samun karɓuwa sosai. Yanzu irin gudunmawa da Abdulaziz Yari, Shatiman Mafara, Marafan Sokoto, ya bawa Rarara tana da yawa. Sannan irin gudunmawa da ministanmu na tsaro, ƙaramin minista, Dr. Bello Matawalle Maradun, ya taka ga 'yan Kannywood tun kusan in ce 2007 going to zuwa abin da ya kawo yanzu, irin gudunmawa wadda ya taka.
Ku ya kamata a ce amma wannan.
Alhamdulillah.
'Yan jihohin ya kamata ya mawa.
Yawa. So amma duk yadda kai mawaƙi wanda in dai ba kai ka riga duniya ta riga ta gama sanin ka ba. Alal misali, a ce kamar yanzu ni, ka gani ɗan Zamfara ne, amma kusan in ce waƙoƙina da nake fitar da su, magana gaskiya, don na fi yin su away. Saboda me? Ko na riga na yi su gida.
Ba ta ku ake ba.
Yau ba a cika damuwa da mu
A taƙaice a iya cewa shugaban manyan naku ba ta ku suke, sukan wato abin nan sun zama kamar inuwan giginya kenan.
Alhamdulillah. Domin ka ga yanzu ko Sani Ahmad, irin dama wadda ya samu a gurin Abdulaziz Yari, kusan in ce dan ya kasance celebrity ne wanda duniya ta riga ta sani. A da lokacin da babu wanda ya san shi, zai zo ya yi sunan shi ne, duniya ta san shi ba tare da duk wani ɗan jihar Zamfara ya san Sani Ahmad ɗan jihar Zamfara ba ne. So amma da Allah ya sa ya riga ya zamo duniya ta san shi, so sai ya zo kuma ya yi ma kusan Abdulaziz Yari aiki ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma ina ganin ya samu gudunmawa yadda ba a yi zato ba. So amma mu ƙananan da ke tasowa, gaskiya manyanmu na jihar Zamfara ba su cika kulawa da mu ba. So ban san menene dalili ba.
To ina ga in dan lokaci ya kamata mu tsaya a nan.
Gaskiya.
Sannan kuma ta yiwu kamar yadda na faɗa cewa suna buƙatar a taɓo abin da ya shafi matsalar tsaron nan ne, a ƙara taɓa matsalar tsaro, matsalar tsaro, matsalar tsaro, har lokacin da Allah zai sa a kai ga inda ake so, wato na ganin cewa an daƙile wannan matsalar baki ɗaya, tare da yin kuma abubuwan da ya shafi cewa su kansu al'ummar da ake mulka da masu mulkin da su 'yan ta'addan duk ana taɓo su a ciki, ana gaya musu illar yin abin da suke da kuma su ma irin abin da ya kamata su yi waɗanda ake wato wannan mugun aiki. Muna fata lokaci na gaba idan muka buƙace ka za mu ƙara dawo da kai domin jin ƙarin bayani da kuma wasu bayanai dangane da wannan waƙoƙi da suka shafi abin da ya shafi gyaran ƙasa da kuma tattalin arziki.
Insha Allah. Insha Allah.
To za mu tsaya a nan, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji tattaunawa da ta ɗauko, zan ce hanya tsakaninmu da Nura Aliyu Sardauna, mawaƙi da yake wato ɗan jihar Zamfara amma mazaunin jihar Nasarawa, kuma kamar yadda ya ce kuma kuka ji cewa sukan yi waƙa akan abin da ya shafi wato yaya al'umma za su taso su amfani kansu da kuma me al'umma ke buƙata su sani tukunna. Sannan kuma bugu da ƙari akan tafi ɓangaren nan abin da ya shafi soyayya da ma wato siyasa. Za mu tsaya a nan a madadin shi da kuma abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya kawo gare ku. Ni na gabatar muku da shirin, suna Abubakar Adam Funtuwa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Third Eye Africa TV domin ganin shirye-shirye masu ɗimbin yawa. Bisalam.